Turkashi. A yau dai muna rana ta uku cikin taron makoman ƙasa a jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda a yau dai muke ɗauke da rahotanni tare da labarai kan al'amura da suke kaiwa suke komowa akan taron makomar ƙasar da ake ci gaba da gudanarwa a babban zauren taro na Mahatma Gandhi a jamhuriyar Nijar da ke birnin Yamai. A yau da ya kwana na uku, ko mu ce wuni na uku kenan, wanda mahalarta taron kimanin mutane 700 za su gudanar da ayyuka a cikin kwamitoci guda biyar, wanda aka ware kwamitocin nan har guda biyar da aka ware domin tattaunawa da kuma samo da makoma akan dukkan al'amuran da za su je su zo a jamhuriyar Nijar. Yanzu haka dai ana ta tafka muhawara tare da cece kuce akan yadda al'amuran za su kasance, wancan ya ce wancan, wancan ma ya ce wancan, duk dai shawarwari ne domin a fitar da a'i da karogo. Haka zalika akwai batun wasu ƙungiyoyi guda biyu wanda suka ƙaurace wa wannan babban taro da ake gudanarwa. Ko me yasa? Za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Duk da dai gwamnatin CNSP ta riga da ta tabbatar da cewa za a ci gaba da gudanar da wannan taro, ko da da dama mutane za su fita daga cikin wannan taro ko za su ƙaurace wannan taro, ba gudu ba ja da baya, za a ci gaba da gudanar da wannan taro duk da wasu sun ƙaurace wannan taron. Masu sauraro, gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka daga zauren Mahatma Gandhi. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Muhawara ta ɓarke kan yawan wato jam'iyyu barkatai da ake da su, yayin da ake ci gaba da gudanar da taron muhawara wanda aka shirya da nufin sake seta alƙiblar ƙasar. Da dama dai a Nijar ɗin na tunanin ya kamata wannan taron muhawara na ƙasa ya yi duba ta tsanaki domin kawo ƙarshen wannan taron balbela. Daga birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar ɗin, Larwana Malam Hami ya aiko mana da wannan rahoto.
Shawarwari da bukatun talakawa game da batun ragewa ko kuma takaita adadin yawan jam'iyyun siyasun ƙasar na zuwa ne a daidai lokacin da taron muhawarar ke tafiya cikin yanayi irin na ruwa mai aiki sannu, a daidai lokacin da ayyukan kwamitocin ke dab da kammaluwa kafin a shiga rana ta huɗu da ke zaman ta keke da keke.
Kasan nan tamu an kawo siyasa iri-iri, wani daga shi sai matar shi sai diyar shi. To muna son wannan taron na ƙasa ya rushe su duka gabaki ɗaya, ya yi guda uku rak. In biyu sun gamu sun yi mulki, ɗaya zama ɗan adawa. Mu ga sabuwar huska kawai.
Ni birak ma na ce a girka. Kawai ɗaya in ya yi iko, ɗaya adawa, dan a zamana lahiya. Wani da yake girka jam'iyyar shi a gida, dan dai in ya ga jam'iyyar da za ta ci iko, ya je ya kari mata, a je rabon mukami ana faɗa.
Ra'ayina a yanzu an yi walƙiya mun gane komi, ba wani ke wake za mu kyar muke kallon kowa, yanzu mu aiki tsakani ga Allah muke so.
Dalilai masu yawa ne dai suka tilasta barkewar muhawarar bukatotin 'yan ƙasar game da rage yawan jam'iyyun siyasun ƙasar, kamar yadda waɗannan ke cewa.
Za ta tafi da kyau kuma za a aiki da kyau. A nemi sabbin jini, kuma wanda ya shahi hukuma ma ko wanda ya mulki a da an gama na huki ne kala zaɓe.
Dama an suka yi rakataukin da suka yawa, akwai munahuci a ciki, akwai lauje cikin naɗi. Tunda a gida nan tara motoci da mutanen unguwa, in ce ni ma dan jam'iyya kaza ne, kawai in tura hotuna da wani abubuwa in fake kawai dan in samu wata marsheta, munahuci ne, a rage su.
A cewar 'yan ƙasar, duk da sarkakiya da kuma tarin kalubalen da suka ratso a baya da ke alaka da yawan jam'iyyu a ƙasa kamar ta Nijar da ke rarrafe a fannin mulki na demokradiyya, a cewar wannan malamin.
Yawan nan da suka yi shege kado tunama ake cin kuɗi a yanda aka ga dama. Tunda aka diba Nijar yanda muke da tattalin arzikin mu, bai kamata a ce parti sun kai wajen 200 da wani abu. Akwai wanda kawai sunan partin ne, amma a zahirance babu ita.
To kowace fasara masana ilimin siyasa da zamantakewa irin su Mamman Buniya Awashe da ke sharfi kan siyasar duniya zai yi?
Idan har jam'iyyu uku ne ko guda biyar misali, ba za a sha wahala wajen tsara zaɓe ba. Misali, tantance 'yan takara, fito da takarda wadda ke ɗauke da hotunan 'yan takara da sunansu. Illar jam'iyyu barkatai ita ce haddasa rikicin siyasa ko bayan zaɓe, kuma Shine ke sanya a kullum sai an je zaɓe zagaye na biyu. Wata matsala da jam'iyyu barkatai ke haddasawa ita ce za a kafa gwamnati mai ministoci da yawa, saboda kowane shugaban jam'iyya an yi mishi alkawari, kuma duk wanda aka yi ma minista ba wai aikin ci gaban ƙasa ba zai maida ma hankali, a'a, ƙoƙari zai yi ya tara kuɗaɗe kafin zaɓe mai zuwa.
To ko shin idan bayan an kammala wannan muhawara aka gano da wannan batu ana iya yin fifa iya koma baya? Sai masanin ya amsa da cewar.
Ko da a yanzu lokacin wannan babban taro batun rage jam'iyyu ba ba shi muhimmanci ba, akwai lokacin da za a rubuta kundin zaɓe da kuma kundin tsarin mulki. Idan har ƙwararrun da za a zaɓo su yi wannan aiki sun kasance masu kishin ƙasa, za su iya saka wasu ayoyin doka waɗanda za su iya yin tasiri wajen rage yawan jam'iyyu.
A yanzu dai ta rage ga waɗanda ke da alhakin sai da abin da zai zame alheri ga 'yan ƙasa da ma ƙasar ta Nijar bayan wannan zama da ke dab da karatun ƙarshe.
Ya zuwa yanzu dai kowane kwamiti daga cikin kwamitoci guda biyar da aka girka na ci gaba da gudanar da ayyukansa, ciki har da kawo cikakken tsari ga fannin shari'a da 'yancin ɗan adam. Akwai kuma batun sake alkiblar siyasa cikin yanayi na demokaradiyya wadda za ta dace da gaskiyar lamarin ƙasar ta Nijar da ma gamayyar ƙasashen yankin Sahel. Sannan akwai batun tattalin arziki da samun ci gaban ƙasa mai ɗorewa. Mudi Musa ɗan jarida ne, ɗaya daga cikin wakilan 'yan jarida masu zaman kansu da ke halartar wannan zaman taro.
Tun jiya zuwa yau ana ta muhawara, ana ta canza miyau, kuma mutane suna ci gaba da kawo ra'ayinsu game da jagorancin da ya kamata a ce an shimfiɗa a ƙasar Nijar. To kayan ma a buɗe taron, an gayi cikin kundi mai tahiyar da taron da cewa janyewan wani daga cikin mahalarta taron ba zai hana taron ya ci gaba ba, kuma bai hudda komi ga shi tsarin wanda aka yi na taron.
Lalle sanin kowa ne dai, kafin soma wannan taro an ji wasu kungiyoyi kamar babbar hukumar lauyoyi ta ƙasa da ƙungiyar da ke kula da yaƙi da cin hanci ta Transparency International Reshen Niger sun fito karara sun sanar da aniyarsu ta kauracewa taron bisa wasu dalilai da suka bayyana. Amma kuma a cewar Gamace Muhammadu, shugaban ƙungiyar kwadago ta Itan da ke halartar taron, ya ce lalle waɗanda suka yi wannan korafi kafin taron 'yancinsu ne, wanda kuma ya kamata a ce an saurare su.
To zancen ƙorafi ko wani cece kuce wannan ba za a rasa ba, kuma wa'ansu ƙorafin su gaskiya suna da gaskiya, tunda wa'ansu an manta da su, wa'ansu kuma ba a ba su kasuwan da ya kamata ba, kenan adadin mutanen da ya kamata. Wannan kuma ya kamata da a diba shi, tunda taro na yake na 'yan ƙasa, ya kamata duka gungu gungu ba a mance kowa, tunda kowa ya kamata ya sa albarkacin bakin shi, saboda makoman Nijar muna so kan mu koma gidan jiya na gwangwaje.
'Yan ƙasar ta Nijar daga ko'ina dai suna da damar tsoma nasu albarkacin baki cikin rukuni daban-daban da ke tattauna ɗigo-ɗigo na wannan babban zaman taro. Ga misali, kwamitin da ke kula da shari'a da 'yancin ɗan adam, yayin da na duba ya samu saƙonni kusan 600 na masu tofa albarkacin bakin su. Kuma wanda ya ɗauki hankali na shine jawabin Saini Idde Abubakar, wanda ya ce wannan kwamiti naku kwamiti ne mai wuya, domin shari'a ita ce gimshiki ta zaman lafiya da ci gaban ƙasa, inda 'yan ƙasa za su zama na ɗaya a gaban shari'a, sannan kuma a ɗauki matakin toshe katsalandan na magabata ko masu faɗa a ji a cikin harkokin shari'a. Sannan kwamitin sake duba kiblar siyasa da manyan ma'aikatu na ƙasa da kuma kwamitin tattalin arziki da ci gaban ƙasa mai ɗorewa, dukkaninsu su ma sun samu saƙonni kusan 600. Sai dai da na tambayi ɗan jarida Musa Mudi, ya ce yadda yake ganin ana fafatawa, suna da yakinin samun kyakkyawan sakamako ga wannan taro.
Lallai muna iya sa ran kwanaki biyun da suka yi saura lallai za a huto da abubuwa wanda za su gamsar da kowa, wanda kuma za su kawo dalili na ƙasar mu ta bunƙasa.
A gobe Talata ne dai ake sa ran dukkanin rukuni-rukuni guda biyar za su hallara a wuri guda domin kowa ya bayyana sakamakon aikinsa, kuma idan an kammala waɗannan kwanaki 5, babban kwamiti na ƙasa zai ci gaba da daidaita sakamakon ayyukan da ƙananan kwamitoci suka yi kafin a maika cikakken sakamako ga hannun shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani da hukumarsa ta CNSP da kuma gwamnati.
To wannan kenan. Masu sauraro, iyakacin takaitaccen rahotannin da muke ɗauke da shi daga zauren Mahatma Gandhi da ke birnin Yamai dangance da halin da ake ciki akan wannan muhimmin taron ƙasa domin fitar da makomar ƙasar a cikin wannan hali da ake ciki, wanda kamar yadda kowa da ya sani, gwamnatin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin mulkin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ta shirya wannan taro na samarwa ƙasa makoma da kuma mahanga mai kyau, Wacce ta shirya wannan taro a birnin Yamai. Kamar yadda aka fara shi a yau dai muna wuni na uku a cikin wannan taro, inda muka kawo muku halin da ake ciki. Tuni dai al'amura sun fara yin nisa, inda aka ware kwamitoci guda biyar domin yin aiki tukuru akan al'amuran da suka shafi ci gaban ƙasar da kuma makomar ƙasar, da inda za a tsaya da kuma inda za a je. Wannan kwamitoci a gobe ne dai za su ƙara zama domin ba da sakamakon al'amuran da suka yanke, sannan kuma babban kwamiti na ƙasa ya ƙara yankewa zuwa Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani. Daga nan ne dai za a yi ta ta ƙare, komai zai fito daki-daki, dalla-dalla. To ala ayi halin dai za mu ci gaba da kawo muku al'amura da suke kaiwa suke komowa akan wannan taro na babban birnin Yamai, wanda a yanzu haka dai taro ne na fitar da ƙasa kunya, taro ne na ci gaban ƙasa, taro ne na mahangar ƙasa, taro ne wanda dukkan ɗan jamhuriyar Nijar mai kishi da kuma son ci gaban jamhuriyar Nijar ɗin zai yi fata waɗannan mahukunta, ko mu ce mahalartar taro, wakilan al'ummar jamhuriyar Nijar kimanin miliyan 200 da wani abu, za su fitar da makoma mai kyau dangance da al'amuran da aka wakilta su su yi wakilci a kai. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana mai kyau, Allah ya kuma datar da mu, ya sa za a yi wannan taro lafiya a gama lafiya. A yau dai ana wuni na uku, gobe kuma na huɗu, sai mu gangara domin tabbatar da al'amuran da za su kai su komo a jamhuriyar Nijar ɗin bisa sakamakon wannan taro. Ilahu Jalla mai duka ya amfanar da al'ummar jamhuriyar Nijar bisa wannan taro da za a ƙara shi a nan da kwana 2. Masu sauraro, za mu so mu ji lokacinku, comment ɗinku cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Don nan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.